الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Laraba, 1 ga watan 9, watan Ramadana, hijira 1447, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 2, miladiya 2026. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko ya ƙara dawo da mu wannan shekara domin wato tafsiri na watan Ramadana a wannan majalisi mai albarka na wanda ke ɗauke da sunan marigayi Alhaji Sani Wada, Allah ji kansa da rahama.
Amin.
To, kamar yadda ajiya ne bayani cewa muna sa ran shi mai gurin zai zo nan da 'yan kwanaki, ma'ana nan da kwanaki da ba su wuce 3 zuwa 4 ba, insha Allah. To, duba da wannan, sai na ga cewa za mu bar karatunmu inda muka tsaya bara, in ya zo ya ɗora, don tuna an sanar da shi ma, in ya zo sai ya ɗora daga nan. To, amma kamun ya zo, akwai wani nau'i na tafsiri da za mu yi kwana 2 nan zuwa 3, ba tafsiri ba, ba kuma lakca ba. Za mu ɗauki wasu ayoyi cikin Alƙur'ani ne da suke maganganu ko suke magana kan wata mas'ala, sai mu tattauna mas'alar, mu faɗaɗa ta domin fa'ida a 'yan waɗannan kwanaki har zuwa lokacin da mai gurin zai zo, sai mai tabarma ya naɗe. Ina fata gani. Yau za mu ɗauki wata aya guda ɗaya wadda ita a kanta za mu yi ta sukuwa, duk bayanan da za mu yi a kanta za mu yi insha Allah. Kuma dalilin da ya sanya za mu ɗauki ayar, wani dalili ne babba daga cikin manya-manyan manufofi da manyan malamanmu, shugabanninmu suka nemi bana ya zama tafsirin Alƙur'ani da za a yi ya kula da wannan ɓangare ɗin, domin an nemi dukkanin masu tafsiri a faɗin Najeriya ya zama sun kula da wannan janibin. Janibin kuma shine tabbatar da cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujja ne, wajibi ne a yi aiki da shi, kamar yadda ya zama Alkur'ani mai girma wajibi ne a yi aiki da shi, saboda bayyanar wata firka ko wasu jama'a waɗanda suke ƙoƙarin ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da yawa wasu daga cikin mutane akan ruɗe su har ta kai wani ya dinga yadda ma abin da ake faɗa ɗin gaskiya ne, bayan kuma ba yadda za a yi musulmi ya fahimci musulunci ba tare da sunnar Manzon Allah ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka aran ma zai karanta mana aya ta 59 a cikin suratul Nisa. Mun karanta ta a baya. Fadan Allah ta'ala: Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'ur rasul, kuma ku yi biyayya ga manzon Allah, wa ulul amri minkum, da majibinta lamari cikin ku. Fa in tanaza'atu, Allah ya ce idan kuka yi jayayya fi shay'in akan wani abu, komi kankantar abin, komi girman abin, kuka yi jayayya kansa, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, farudduhu ila Allah war rasul. Allah ce ku mayar da wannan saɓanin da jayayyar izuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala war rasul, haka nan ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce idan har kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Zalika, Allah ya ce yin haka ko wancananka maida saɓani zuwa ga Allah ko zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama khairun, shine mafi alkhairi gare ku, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyawun makoma zuwa gare ku, ko mafi kyawun ƙarshe zuwa gare ku. Wannan aya idan muka kalle ta za mu ga tana da wasu ɓangarori kamar guda huɗu muhimmai. Ɓangare na farko, Allah ta'ala ya kira masu imani, wanda wannan kira shi malamai ke cewa nida'atul iman, kira na imani. Har Abdullahi ɗan Mas'udin yana cewa duk sanda kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka ba da aran kunnuwanka. Ɗayan abu biyu ne zai faru. Ko dai wani abin kirki, wani abin alheri ake so ka aiwatar, sai ka aiwatar ka samu ɗaukaka da daraja da matsayi gurin Allah. Ko kuma ya zama wani sharri ne ake so a hana ka don kada ka wulaƙanta ka samu ƙasƙanci a gurin Allah. Shi za ce ka ara kunnuwanka, ka ba da aran kunnuwanka don ka saurari abin da za a faɗa. Wannan shi za ake ce musu nida'atul iman, ma'ana kira irin na imani. Domin wani kira ne na girmamawa da Allah ya mabayinsa, sai ce ya ku waɗanda suka yi imani, sai aka danganta imani zuwa gare su. To gaba ta farko da ayat ta kunsa aka ce ati'ullah, ku yi biyayya ga Allah ta'ala. A yi biyayya ga Allah. Sannan aka ce wa ati'ur rasul, gaba ta biyu, ku yi biyayya ga manzan Allah. Sannan sai gaba ta uku aka ce wa ulul amri minkum, da majibinta lamari cikinku.
Malamai na cewa wannan lafazi na ati'ullaha za ga an maimaita shi a gurin manzon Allah, wa ati'ur rasula. Amma da aka zo ulil amri sai aka share fi'ilan, ba cewa ati'u ulil amri ba, aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai aka ce wa ulul amri minkum. Fi'ilin ati'u kaga umarni ne, domin ati'u ai fi'ilul amri mabniyun ne ala hasbin nun littisalihi bi wawil jama'a, sai zama wawul jama'a din shine damiri ne mabniyun ala sukun fi mahalli raf'il fa'il, sai zama Allah maf'ulun bihi mansub. Sai malamai suka ce sirrin shine lafazin ati'ullaha yana nuna biyayya ga Allah tsaye yake da ƙafafuwansa, yana cin gashin kansa, zaman kansa yake. Wajibin duk mai imani, duk wanda ya siffantu da siffar da su aya ta buɗe, ya ayyuhal ladina amanu, to wajibi ne ma Allah ta'ala biyayya, ya ma Allah da'a. Kuma yi ma Allah da'a ɗin nan ya ƙunshi da'a cikin abin da Allah ya yi umarni ya aiwatar, da da'a cikin abin da Allah ya yi hani ya guje masa. Haka nan aka ƙara maimaitawa aka ce wa ati'ur rasul, ai biyayya ga manzon Allah. Shi ma dan ya nuna maka cewa biyayya ga manzon Allah tsaye yake da ƙafafuwansa, cin gashin kansa yake. Kenan duk abin da manzon Allah ya ba da umarni ai wajibi ne abu umarnin, ko da wannan abun bai zo cikin Alkur'ani ba. Wannan shine sirrin da yasa aka ce wa ati'ur rasul. Amma ulul amri aka share fi'ilin. Me yasa? Suka ce dalili saboda su ulul amri biyayya gare su yana rataya ne da biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah. Mana idan umarnin da suka bayar ya dace da biyayya ga Allah za a aiwatar, in ya dace ga biyayya ga manzon Allah za a aiwatar. Idan ya saba biyayya ga Allah ko ya saba biyayya ga manzon Allah ba za a yi ba. Shi sa su ba a ce wa ati'u ulul amri ba, a'a, su biyayya gare su yana rataya ne da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ke tabbatar da wannan? Hadisin da ya zo cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Huzafa. Haka ne ya zo cikin Sahihu Muslim, Sunan Ibn Majah, da wani lafazi ma wanda ya bambanta da lafazin Sahihu Muslim da Bukhari. Shine manzala ya tura wata rinduna ƙarƙashin jagorancin wani komanda, kamar yadda ya zo a Sunan Ibn Majah. Da wannan runduna ta tafi inda za ta, sai shi kwamandan ya wari wasu daga cikin kuma bataliyar, ya haɗa su ƙarƙashin shugabancin wani sahabi da ake ce masa Abdullahi ibn Huzafa. Sai ya ce su bi shi, aka naɗa su, aka ba su wani aiki da wannan runduna za ta yi. Suka kama hanya da wannan sahabi Abdullahi ɗan Huzafa, kuma ruwaya ta zo cewa mutum ne mai barkwanci. Bayan an je inda aka je, sai ya ce da su su haɗa itatuwa. Bayan ya tambaye su, ai duk abin da na ba ku umarni an ce dole ku bi, kuma dole ku bi umarni tun da haka annabi ya ce. Suka ce haka ne, tun da annabi ya ce mai mabiyayya. Sai ya ce to ku haɗa itatuwa. Suka haɗa itatuwa tukuna, kirare ya tare, ce ku kunna wuta.
Suka kunna wuta, sai da wuta ta yi jawur, sai ce ku shiga ciki. Sai kowa ya ja da baya. Sai wasu daga ciki suka ce, mun bi manzan Allah ne don kada mu shiga wuta. Ya za a kace mu shiga wuta? Sai ce, ba annabi ya ce duk abin da na ce ku yi ku yi ba? Suka ce eh, amma ban da shiga wuta. Saboda haka suka ƙi shiga. Kaga nan sun saba, sun ƙi bin umarnin wannan shugaba nasu, saboda suna ganin wannan umarnin ya saba ma umarnin Allah da annabi. Amma lokacin ba mai wani hukunci a hannunsa. Da aka dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka faɗa wa manzon Allah abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce law dakhalu fiha ma kharaju minha.
Inna lillahi.
Yace da sun kuskura sun shiga wannan wutar, ba za su fita daga cikinta ba har a kiyama. Sai ce innama ta'atu fi ma'rufin, ana da'a ne cikin abin da shari'a ta yadda. Wannan shi ya nuna mana ashe ulul amri in sun ba da umarni, to sai an auna umarnin da na Allah da na annabi, in yayi daidai abi, in bai daidai ba ba za a. To su waye ulul amri? Ulul amri malamai sun kasa su gida biyu. Akwai majibinta lamari da suke kula da jagorancin al'umma, shugabanni kenan. Akwai majibinta lamari da suke kula da addinin al'umma, malamai kenan. Waɗannan su ne ulul amri. Waɗancan su suke riƙe da ragamar iko da ƙarfi na mulki. Waɗannan su kuma su suke riƙe da ragamar addini da dalilai. Waɗannan su ne suke ba da abin da ake ce ulul amri. Kuma duk sanda waɗannan guda biyun suka zamo suna kan daidai, suna bin hanya ta daidai, suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, to al'umma za ta zama a kan daidai. Duk sanda aka samu matsala, to zai tasiri akan al'umma. Wannan shi ya sanya a baya magabata ba su barin koyaya a samu matsala tsakanin waɗannan guda biyu. Shi sa ko fatawa cikin magabata suka ce idan shugaba ya hana wani cikin ɓangaren malamai yin fatawa, suka ce ba zai fatawa ba, saboda ba a san a samu matsala. Kyakkyawan misali ya faru lokacin Sayyidina Usmanu, zamanin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar, Allah ya bashi wani irin nau'i na gudun duniya. Mutum ne mai gudun duniyar gaske. Shi Abu Zarrin yana ganin bai halatta ka aje abu don gobe ba. Shi a gunsa in ka samu ₦100 yau, ka kashe ₦60, ka gama bukatunka na yau, yana ganin in ka ban ₦40 ta kwana gobe sai an ma azaba. Shi abin da ya tafi a kai kenan. Wannan ₦40 ɗin sai an sa ta a wuta an lillika ta a jikin ranar lahira. Shi abin da ya tafi kenan. Ma'ana wai in ka bashi ya kwana ka shiga cikin wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Kaga wannan fahimtar su ce. Kuma ya zama yana ba da fatawa, sai zama kuma wannan ya saba ma gaba ɗaya manhajin da sahabbai suka tafi a kai. Domin haka ne, to me yasa musulunci ya shar'anta ba da zakka? In ba ajiye ba za a ba da zakka ne? Me yasa musulunci ya ce mawadata su yi infaki? Idan ba su ajiye ba za su yi infaki? Kaga ya saba.
Lokacin Sayyidina Usmanu da ya zama yana ba da ire-iren wannan fatawa, sai aka kawo ƙararsa gurin Sayyidina Usmanu. Da Sayyidina Usmanu ya kira shi aka zauna, da aka gaza wato fahimta, ya gaza dawowa kan abin da aka tafi a kai, sai Sayyidina Usman ya ce tattara ya fita daga cikin Madina, saboda kada wannan fatawar tasa ta yi tasiri kan mutane. Shine tattara ya koma wani gari da ake ce masa Arrabiza, a can ya je zauna har ya koma ga Allah. Amma duk ran da ya shigo Madina, in ya shigo masallacin manzala ya yi sallah, to in ya tayi sai ya ce bashiril kannazina, ayi bishara ga wanda suke taskance dukiya da azaba mai raɗaɗi ranar lahira, sannan ya je ya samu guri ya zauna. Amma ya daina ba da fatawa saboda mai an hana shi, don a zauna mai lafiya. Domin aka samu matsala, akwai matsala. To gabar da za mu yi magana a kanta ita ce gaba ta biyu, wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah. Wannan ya nuna biyayya ga manzon Allah zaune yake da gashin kansa. To menene biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Biyayya ga manzon Allah, an ba da labarin akwai abubuwa muhimmai guda uku. Na ɗaya, kai masa biyayya, yi masa da'a cikin duk umarnin da ya bayar. Duk umarnin da ya bayar kai masa da'a. Saboda mai duk umarnin da ya bayar umarnin Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na biyu, gaskata shi cikin duk labarin da ya bayar. Duk labarin da manzon Allah ya bayar, inda ya inganta, wajibi ne ka gaskata shi. Na uku, guje ma duk abin da ya hana ya tsawatar. Duk abin da annabi ya hana ya tsawatar ya ce kada a yi, ka guje masa. Sannan na huɗu, kada ka kuskura ka bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala sai da abin da ya shar'anta, sai da bayanin da ya zo da shi a shari'a. In ka je ka ɗauko taka shari'ar ka kawo, Allah ba zai karɓa ba. To wannan shi ke nuna mana kenan ashe maganar manzala hujja ce, wanda maganar manzala ita ce hadisi. In an ce menene hadisi, maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ke nufi da me hadisi. Shi sa malamai ke cewa hadisi kalma ce wadda take balarabiya, jami'a na ce masa ahadis, kuma ma'anarta a luga shine abin da yake mai sabon abu, domin alhadis bi ma'anar jadid, ko a ce kishiyar tsohon abu. A shar'anci shine dukkanin abin da wato ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai malamai sukan bashi fassara ne daidai da istilahin kowane ɓangare. Malaman hadisi suka ce shine duk abin da aka danganta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na magana ko aiki ko abin da aka yi a gabansa ya yi shiru ko kuma siffa. Sana dai abin da Annabi ya faɗa sunansa hadisi, abin da ya aikata sunansa hadisi, abin da aka yi a gabansa aka yi bai magana ba sunansa hadisi. Haka ma siffa, suka ce siffarsa ta halitta da siffarsa ta ɗabi'a. Misali, a ce mutum ne mai matsakaicin tsayi, shi ba dokocin ba, ba gajere ba, yana da madaidaitan tafuka kamar da Bara'u ɗan Azib ya rawaito. To wannan siffar ta halitta hadisi ne a wurin malaman hadisi. Haka siffa ta ɗabi'a, mai kyauta ne, jarumi ne, gwarzo, shi ma wannan hadisi ne. Me yasa? Saboda su malaman hadisi suna bincike ne akan duk wani abu da ya shafi halin manzon Allah. Duk abin da yake da alaka da Annabi, ya shafi halayyarsa da ɗabi'arsa, abin da suke bincike a kai ke. Amma kaga malaman usul Da yake su bincike suke akan hukunci, iya abin da za a fitar da hukunci, sai suka ce su hadisi a gunsu shine abin da aka rawaito daga annabi na magana ko aiki ko abin da aka yi a gabansa yi shiru. Shine kada hadisi a gunsu, saboda su suna bincike ne akan abin da ya shafi mai hukunce-hukunce na shari'a. Su kuma fuqaha sai suka ce a hadisi shine abin da yake muƙabil nami na wajibi, sunna kenan. Shi yasa su a gurinsu, saboda suna fito da hukunce-hukunce ne na taklifi, saboda ka sai su ce sunna ko hadisi abin da yake aiwatar da shi abu ne mai kyau, amma in an bar shi babu komai, abin da ba wajibi ba. Su ko malaman usuluddin sai suka ce ai abin da ake ce ma sunna shine dukkanin abin da ya tabbata cewa a shari'a za a aiwatar, sawa'un da ƙur'ani ya tabbata ko da hadisi ko ma da ijma'i na malamai ko daga magana ta magabata ko ma istinbadi ne na magabata, su a gunsu sunansa sunna. Akan haka ne za ga wasu malamai sukan yi littattafansu su ce as-sunna, kamar littafin as-sunna na al-imam Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, ya kira littafin sunna saboda me? Zai maka bayanai ne kan abin da ya tabbata kawai daga annabi ne ko ma alƙur'ani, ko sunna ta littafin sharhu sunna na al-Barbahari, shi ma za ga zai magana ne akan abin da ya tabbata da alƙur'ani da hadisi da ma maganganu na magabata. Kuma wannan hadisi tun zamanin manzon Allah yana kiran maganarsa a matsayin hadisi, tun zamanin manzon Allah yana kiran maganarsa a matsayin mai hadisi. Me ke tabbatar da haka? Wata rana Abu Hurairah yake cewa ina gaban manzo Allah sai nace ya Rasulullah, man as'adan nasi bi shafa'atika, wane ne cikin mutane zai fi samun arziki na samun cetonka? Sai manzo Allah ya ce haƙiƙa tabbas na san dama babu wanda zai mun wannan tambayar sai kai ya Abu Hurairah. Me yasa? Sai ce lihirsika alal hadis, saboda kana da tsananin kwaɗayin hadisi. Shi manzo Allah ya san maganar sa sunanta me? Hadisi. Yana daga mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallama wani labari da ya bayar kuma sai abin ya tabbata yanzu. Shine hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Daud da Ibn Majah. Manzo Allah yana cewa ya kusata nan gaba a samu wani mutum yana zaune kan karagarsa, yushiku yushiku, ya kusata nan gaba a samu rajulun muttaki'an ala arikati, wani mutum na gida akan karagarsa, ya ci ya ƙoshi. Sai manzala ya ce ya atihi hadisun, ko ya atihi hadisun min hadisi, hadisi daga cikin hadisai na ya zo masa. Kaga annabi ya kira maganarsa hadisi, amma sai ya ce hasbuna kitabullah, mu littafin Allah ya isan mana. Ma wajanna fihi min halalin ahlalnahu, abin da muka samu na halal a Qur'ani za mu halatta, wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abin da muka samu na haram za mu haramta. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alaihi wa sallama mislu ma harrama Allah. Yace abin da manzon Allah ya haramta kwatankwacin abin da Allah ya haramta ne. Kenan baka buƙatar cewa wai dole sai ka gani a Qur'ani. Wannan yana nuna kenan Hadisin na ya zama wata mu'jiza ta annabi. Ya faɗa kuma yanzu an samu. Akwai dalilai da ke nuna maganganun manzon Allah hujja ce da Alƙur'ani. Na farko dai, sunna wa'ayi ce. Menene wa'ayi ce? Allah ya ce manzon Allah baya taɓa magana kan san zuciya, duk abin da ya faɗa wa'ayi ne. In huwa illa wa'ayi yuha, kenan wa'ayi ne daga Allah. Sai dai lafazin ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Allah ya tabbatar da duk abin da annabi ya faɗa wa'ayi ne. Kuma Allah ya ce ai ma annabi biyayya, makauniyar biyayya. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. A ayar da Allah ya karanta, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan ayar sharadin ne ya gabaci jawabin sharaɗin, jawabin sharaɗin ya zo kamun sharaɗin. Domin kana so ka fito da abin fili, ka dawo da sharaɗin, ka ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir idza tanaza'tum farudduhu ila Allah war rasul. In har kun yi imani da Allah da ranar lahira, to duk sanda kuka yi jayayya kan wani abu, kuma da shi ga Allah ga annabi. Kenan ba ku yi imani da Allah da ranar lahira ba. Kuma mayarwa ga annabi shine mayarwa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka samu wasu sai suke cewa su ba su yarda da hadisin annabi ba. Muna iya kasa su gida biyu. Akwai waɗanda suka ce kwata-kwata ba su buƙatar hadisin manzon Allah, ƙur'ani ya wadatar. Har ma suna kafa hujja da wasu dalilai. Daga ciki suna cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukan maka da alƙur'ani ya zama bayanin komai. Saboda haka suka ce ƙur'ani ya ƙunshi bayanin komai. Dalili na biyu suka ce Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Ban bar wani abu ba a cikin littafin Allah. Na uku sai suka kawo wani hadisi suka ce wai annabi ne ya ce wai ma atakum anni, da abin da ya zo daga guri na gare ku, fa a'ridu ala kitabillah. Wadda abin da aka ce magana ta ce, ku ɗauke ta ku auna ta da littafin Allah. Fa in wafaqa kitaballah, in ya dace da littafin Allah, fa ana qultuhu, ni ne na faɗa. Wa in khalafa kitaballah, in ya saba ma littafin Allah, falam aqulhu, ban faɗa ba, ana ni ban faɗa ba. Wa kaifa ukhalifu kitaballah, ta yaya zan saba ma littafin Allah? Wa bihi hadanillah, bayan da shi Allah ya shirya ni. To wannan dai ba hadisi ba ne, tatsuniya ce. Bai da asali kamar yadda malaman hadisi suka tabbatar. Ana zargin ma wasu daga cikin zindiƙai ne suka ƙirƙiro shi, suka ce annabi ya faɗa. Sau da kaga ba za ka dogara da shi ba. Kuma waccan aya da Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar da alqur'ani gare ka domin bayanin komai. Ana nufin bayanin da ƙur'ani yake zuwa da shi, kuma duk wanda ya san ƙur'ani ya san yakan zo da abu ne a dunkule. Tafsilin wani abin sai dai hadisi yayi. Shi sa a wani wurin Allah ya fito da ma'anar, ya ce wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar da ƙur'ani gare ka dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukar gare su. Kaga shi kenan manzon Allah shi yake bayanin me abin da ke cikin alƙur'ani. Haka nan faɗin Allah da yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ban bar komai ba a cikin littafi. Daga cikin tafsiran malamai suka ce alkitab ana nufin lau'il mahfuz. Me yasa? Suka ce farkon ayar Allah na cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Ma'ana babu wata dabba Mana babu wani abu mai tafiya da ƙafafuwansa a ban ƙasa. Babu wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa a sama. Face su ma al'umma ce kamar ku. Allah ce ban bar komai ba a cikin littafi. Kaga Allah ya rubuta komai a Lauhil Mahfuz. Sannan ga Allah za mu tattara ku ranar lahira baki ɗaya. Menene to alaƙar sunna da alƙur'ani? Sunna ita ce masdari na biyu. Ƙur'ani shine ginshiki na farko a wurin musulmi, me biye masa shine sunna. Me yasa ta zama masdari na biyu? Saboda ita take bayanin ƙur'ani. Me dalili? Allah ya faɗa, wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Kuma da yawa cikin magabata suna kafa hujja da sunna wurin bayanin ƙur'ani. Wata rana wani ya samu Imran ɗan Hussein yana jawabi, sai ce kai mana bayanin littafi daga littafin Allah kawai. Sai Imran ɗan Hussein ya kalle shi ya ce, a ina ka ga sallah azhar raka'a huɗu a littafin Allah? Ina ka ga la'asar raka'a huɗu? Ina ka ga cewa a ɓoye karatu a sallah azhar da la'asar? Sai mutumin ya shiru, sai ya ce duka waɗannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya bayanin su, saboda shi Allah ya ɗora ma ya yi bayanin Ƙur'ani. Ga kissar Dawus da Ibn Abbas. Dawus yana sallah raka'a biyu bayan la'asar, Ibn Abbas ya hana shi. Sai ke cewa to ai shi yana ganin kaman zarcewa ne aka hana. Sai Ibn Abbas ya ce ina ce maka manzan Allah ya hana. Ya ce ban sani ba, lada za a baka ko azabtar da kai za a yi. Saboda su a gunsu saba umarnin manzan Allah ko hadisin annabi laifi ne gagari. Kai akwai waɗanda sukan yi rantsuwa ba su ba wani. Ibn Umar kissarsa ya karanta hadisin annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kar ku hana bayan Allah mata ɗakin Allah, mana kar ku hana mata zuwa masallaci. Yana da ɗa Bilal, sai ɗan ya ce wallahi sai mun hana su, saboda shi yana ganin matan ba irin na da ba ne. Ruwaya ta zo aka ce Ibn Umar ya juya ya zage shi, aka ce tun da yake ba taɓa jin yayi mummunan zagi ga wani irin wannan ba. Ya ce ina ce maka manzan Allah ya ce kar ku hana, kana cewa za ku hana. Ya ce ba zan ƙara magana da kai ba har abada. Kaga ashe sunnar annabi tana da matuƙar muhimmanci. To masdari ce na biyu, me alaƙata da alƙur'ani? Na farko dai ƙur'ani ba zai fa'idanci ko ba za a fahimce shi ba da kyau sai ka san sunna. Ko tafsiri da muke yi, in babu hadisan manzala akwai ayoyin da da yawa ba za su fassara ba. Mai yiwa zan buga misali na wasu daga ciki, amma ba yanzu ba. Ma'ana akwai ayoyin da wallahi idan babu hadisi ba za su fassara ba. To bari mu kalli alaƙar alƙur'ani da hadisi. Akwai manyan alaƙoƙi tsakanin ƙur'ani da hadisi. Alaƙa ta farko, sunna takan zo da hukunci wanda ya daidai da na alƙur'ani. A nan kaga tana ƙara ƙarfafar abin da ƙur'ani ya zo da shi ne. Kamar manzala yana ƙara nannaga abin da hadisi, abin da ƙur'ani ya zo da shi. Misali daga ciki, manzala sallallahu alaihi yana cewa la yahillu malin mri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi. Baya halatta wani ya ci dukiyar ɗan uwansa musulmi sai bisa yaddarsa, mana bisa daɗin rai ko cinikayya ko sana'a ko wani abu aka yi. Wannan ya dace da faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyarku tsakaninku da mai da barna. Hadisin da manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lizalimi, Allah yana ma azzalimi talala hatta idza akhazahu, darran da Allah ya kama shi lam yuflitu, ba zai kubce ba. Wannan ya daidai da faɗin Allah da ya ce Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka kamun Ubangijinka yake duk da ya kama alƙarya tana azalima, inna akhzahu alimun shadid. Kamun sa mai raɗaɗi ne mai tsanani. Manzala yana cewa ittaqun nisa, ku ji tsoron mata, ko ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah dangane da 'ya'ya mata. Dan me? Yace fa innahunna awanun indakum, saboda su tamkar fursunoni ne a gurinku. Akhastumuhunna bi amanatillah, kun ɗauko su daga gidajen iyayensu da amanar Ubangiji. Wannan ya daidai da faɗan Allah da ya ce wa ashuruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku yi zaman aure da su bisa mutunta su da daraja su, ba bisa wulakanci ba. Kaga duka waɗannan dalilai ne da suka zo suna goyon bayan abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, sunna takan zo ta yi bayanin abin da ya zo a Ƙur'ani, ta ƙara man bayani. Kamar me? Wani lokacin takan yi bayanin mujmalin Ƙur'ani, abin da ya zo a dunkule a Ƙur'ani sai suna ta bayaninsa. A Ƙur'ani ya zo a dunkule, amma sai hadisi ya zo sai yi mai sunna sai ta zo sai ta bayaninsa. Wannan kusan mafi yawancin rukunan musulunci duk suna ce ta bayani. Sallah, tun daga bayanin lokutanta, yadda za a yi ruku'u, sujjada, duk suna ce ta bayani. Zakka, bayanin nisabi, ya za a yi, suwa za a bawa, a nawa za a fitar da nawa, duk sunna ce ta yi. Shi kansa azumin, bayanin yadda za a yi dalla dalla sunna ce ta bayani. Balle uwa uba aikin haji. Idan aka baka da iya ayoyin da suka yi magana akan haƙƙin haji, aikin haji a Ƙur'ani, baka san yadda za ka yi. Sai ka je ka taba damba damba. Kaga kenan sunna ta yi bayanin waɗannan abubuwa. Wannan abin da ya shafi ibada. In ka da mu'amala, kasuwanci, za ga da yawa sunna ce ta yi bayani. Zamantakewa ta aure, saki, idda, shayar da yaro, bayanin wacce ce ta halatta, wacce ce bata halatta gare ka ba, sunna ta fito da bayanan fiye da abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Kaga ta yi bayanin Alƙur'ani. Wannan kai wani lokacin haƙƙisa, in ka ɗau ƙissar Khidir da Annabi Musa, ko Khadir da Annabi Musa na Suratul Kahf, za ga sunna ce ta yi bayanin ma me ya jawo har Annabi Musa ya wannan tafiya. Amma Qur'ani kawai cewa wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrayn aw amdiya uquba. Kawai sai aka fara bayani, ga sanan suna tafiya. Amma me ya jawo aka yi tafiyar? Sunna ce ta bayani. Ya aka ƙarshe a tafiyar? Sunna ce ta bayani. Qutila ashabul ukhdud annari zati alwaqud idhum alaiha qu'ud. Su waye waɗannan ashabul ukhdud din? Sunna ce ta bayani a wancan hadisi na al-ghulam, wannan yaron, dogon hadisi ne yake Sahih Muslim da Sunan Tirmidhi. Hadisin wannan yaron, sunna ce ta bayani su ne ashabul ukhdud din. Kaga shi kenan sunna takan yi bayanin abin da ya zo a dunkula Qur'ani, ko kuma ta ƙayyade abin da ya zo cikin Alƙur'ani mutlaki. Da Allah ya zo maganar aikin haji a dawafi sai ya ce wal yufu nuzurahum thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Su yi dawafi a ɗakin Allah. Nawa za a yi? Ƙur'ani mutlaq ya bashi. Kenan ka ji ka ba kawai sai kai ta yi, kai ta yi, sai ka gaji kenan ka zauna. Sai kai ta yi, kai ta kewayawa, domin cewa ta yi wal yatawafu bil baitil atiq. Ka sai kai ta kewayawa kawai ka gaji ka zauna, ka yi dawafi. Amma sai suna ta ƙayyade ta ce guda bakwai za a yi. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannunsu.
Shin daga nan zuwa nan za a yanke, ko daga nan zuwa nan, ko daga nan ko nan? Sannan shin hannun dama za a yanke ko na hagu? Shin kuma a nawa ya sata sannan a yanke hannun? Ko kawai ko kwandala ya ɗauka sai an yanke hannun? Ƙur'ani cewa kawai a yanke. Faqta'u aydiyakum. Sai suna ta ce a'a, ba nan ba, ba nan ba, nan kuma na dama. Sannan ta ce sai an ɗauki rubu dina zuwa sama, sa'an nan me za a yanke hannu. Wani lokacin taksisul am, ƙur'ani zai zo da abu a dunkule a game, sai suna ta zo ta ware ta ce banda kaza, banda kaza, ta keɓance wasu. Da Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk matar da aka saka za ta zauna jini uku. Abinda Qur'ani ya faɗa, wal mutallaqat, alif wal lam na jinsi kenan, duk matar da aka saka, in dai an sake ta, ta shiga ƙarƙashin aya, sai ta yi jini uku. To kaga kenan wanda take da ciki sai ta jira sai ta haihu, sannan sai ta yi jini uku, sannan ta gama idda. Wanda ta tsufa ta daina jini, kaga ita ma sai ta yi ne, sai ta zauna sai sanda jini ya dawo kenan. Wadda kuma jinin ya ɗauke saboda shayarwa, wadda ya zama jinin ya ɗauke ba a san me larurar ba, duk sun shiga ciki. Amma sai suna ta zo ta ce a'a, mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, in suna yin jini. In ba ta yin jini saboda tsufa ko ƙarancin shekaru, ba da wannan aya za ta aiki ba, sai ta yi da waccan. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, sai ta wata. Wallahi lam yahidna, mai juna biyu ita ma ba da wannan za ta ba. Wa ulatil ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Sai suna to sai ta ware waɗannan, ta ce banda wannan, banda wannan, banda wannan. Sa'an nan da aka ce duk wanda ya sata a yanke hannunsa, mu kuma waccan aya, sai suna ta zo ta ce akwai wanda in yi sata, in yi saci kayan wani, ba za a yanke hannunsa ba. Idan uwa ta ɗebi kayan ɗanta, in uba ya saci kayan ɗansa, ya saci kayansa, ba za a yanke masa hannu. Kayansa ya sata, saboda da ɗan da kayan nasa din nasa ne. Ina fata an gani. To wani lokacin kuma sai aya ta zo guda biyu, sai ka rasa ina za ka sa ɗaya. Wannan hukuncin na ina ne, da wanne za a yi aiki da shi? Misali, Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa zaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Matar da mijinta ya rasu za ta wata 4 da kwana 10. Sai kuma aka samu mijinta ya rasu kuma tana da mai juna biyu. Ga kuma waccan aya, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. To da wace za ta aiki? Ita tana da juna biyu, sai ta yi wata 4 da kwana 10, ko kuwa da haihuwa za ta yi aiki? Wannan ne ya jawo da aka samu ruwaya daga Ibn Abbas zai ce za ta yi amfani da tsayi lokacin da ya fi tsayi. In ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta haihu ba, sai ce sai ta haihu. In ta haihu kamar wata 4 da kwana 10, sai ta haihu, sai ta wata 4 da kwana 10. Ma'ana dan ya zama an yi aiki da ayoyin guda biyu. Amma sai ya dawo daga wannan ra'ayi saboda sunna ta yi bayanin da wanne za ta yi aiki. Ita ba za ta yi aiki da wata 4 da kwana 10 ba, da haihuwa za ta yi aiki. Kenan da mijinta zai rasu yanzu, kan ai jana'iza sai ta haihu ta gama ta kama. Har Zuhuri ya ce da 'yan jana'iza za su je jana'iza su dawo, kuma ta samu mai nema, sai su zauna a ɗaura mata aure. Inda ba za a ce ita ta kashe shi ba. Kaga sunna ce ta yi bayani.
Wani lokacin akan samu wani abin sai a rasa a ina za a danganta shi. Suna sai ta zo ta bayanin ga inda za a danganta shi. Misali, Allah ya haramta cin mushi, hurrimat alaikumul maitatu. Haka yake? Sannan ya halatta a ci abin da aka yanka. Ina fata an gane, wanda ba ambaci sunan Allah ba za a ci ba. Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kenan wanda aka ambaci sunan Allah za a ci. To sai ka kwantar da dabbar ka sai ka yanka. Da aka feɗe cikin kuma sai ga ɗa. Ba rai. To shi wannan ɗan na ciki za a ci ko ba za a ci ba? Mushe ne idan ka kalli hurrimat alaikumul maitatu. In kuma ka kalli cewa yanka shi ka ai shi wannan baka yanka ba. Sai suna ta fito sai ta bayani, sai ta ce ba za a danganta shi da mushe ba, sai dai a danganta shi da halal, in dai za ka iya ci ya halatta. Sai annabi ya ce zakatul janini zakatu ummihi. Yankan ɗan da ke cikin shine yankan uwarsa. In za ka iya ci shi kenan ba matsala. Da can wani ragade da ake sayar mana muna yara, duk ba irin wannan muke ci ba. Ba sai yanzu ba. To wani lokacin kuma sunna sai ta zo da hukunci ita kaɗai mai zaman kanta. Shi sa Allah ya ce wa ati'ur rasul. Misali, an tambayi manzala dangane da ruwan kogi, sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Ruwan ciki mai tsarki ne, zaka iya mai sallah da shi. Abin da ya mutu in dai ɗan ruwan ne ya halatta ka ci. Kaga kenan kifi ba ruwanka da magana sai kayan ka kenan. Ba ruwanka da maganar kaza. In dai za ka ci ya halatta ka ci. Sa'an nan idan mun dawo alƙur'ani, akwai ayoyin da ba za su fassaru ba sai da me? Sai da hadisi. Wannan ina jin a baya na ɗan buga misalan wasu daga ciki. Shi sa duk wanda ya zo ce maka shi bai yadda da hadisi ba, farko tambayar da za ka fare masa ma, me ka yadda da shi ƙur'ani? Sai ka ce to wace ƙira'a kake karantawa? Ko dai yana karanta ƙira'ar Hafsu daga Asim, ko Warshu daga Nafi, ko Kaluna daga Nafi, ko Shuba daga Asim, ko Hafsu Duri daga Abu Amr ibn al-Ala. Sai ka ce to Warshu ne ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne. To kai ya aka ka samu ƙira'arsa? Sai ce to ai nema malami na ne ya karantar da ni daga malaminsa, daga malaminsa, har zuwa ga Warshu, har zuwa ga Nafi'u, har zuwa ga sahabi, ko dai ta tiki ga Ubayy ibn Ka'ab ko Sayyidina Usmanu ko kuma Abdullahi dan Mas'ud, zuwa ga Annabi. Sai ka ce to ai shi ma hadisin haka ya taho. Ba haka ba ne? Wane ne daga wane daga wane daga wane. Haka ne? Hanyar da wancan ya zo shi ma haka wanda ya. Sannan suka ce to ai akwai wasu abubuwa a cikin Alkur'ani, sallolin nan ya ake yin su? Zai ce maka to ai hurhudin nan zai ma dabara ya ce to ai Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Kaga masna asuba kenan, wa thulatha kaga magariba kenan, ruba azhar da asar da isha'i kenan. Sai ya ce to mun ji shi fassara wannan aya ta kai dukkan yabo ya tabbata ga Allah, makagin sammai da ƙasai, wanda ya sanya mala'iku su zamo manzanni ma'abota fuka-fukai. Wasu suna da fuka-fukai biyu-biyu, Wasu uku uku, wasu hurhudu. Sai ka ce to a ƙur'ani kawo mana ayar da ta ce almala'ikatu ana nufin sallah. Akwai? Babu. Ba inda aka ce mala'iku sallah ne. Mala'iku mala'iku. Alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu. Waɗanne ne waɗannan watannin a ƙur'ani? Babu. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wannan alƙiblar da da ka kasance a kanta a da ba, illa ne na alama, sai dan mu bayyana mu fito da man yattabi'ur rasul, waye zai ba annabi, min manyan qalibu ala aqibihi, daga wanda zai bauɗe ya kiban annabi. To wace alƙibla ce kenan? Ya nuna da ba Ka'aba annabi yake kallo ba, domin Allah ya yi wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, alƙiblan nan da da ka kasance a kanta, to wacce ce a ƙur'ani? Amma wacce ce wannan alƙibla? Babu. Sai ka dawo hadisi. Amma hadisi ne kaɗai zai maka bayanin wace alƙibla ce Baitul Maqdis. Kai hatta da Allah yake cewa wa idza kunta fihim faqam wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. In kun yi tafiya ban ƙasa babu laifi ku rage sallah. Wani irin ƙasar ake nufi? Ƙasaru na kaifiya ko ƙasar na kimiyya? Siffar sallah ce za a rage ko yawan sallah za a rage? Kawai Allah ta fala junahu alaikum, fala junahu alaikum an taqsuru, ba laifi ku rage sallah. Wace? Mai huda mai da ita biyu, ko ana nufin kai sallah ma ba ruku'u ba sujada, ko kai sallah kana gudu? Me ake nufi? Sai ka dawo sunna. Saboda haka ma'ana ba yadda za a yi mutum ya iya fahimtar Alƙur'ani ba tare da hadisin annabi ba. Sannan abu na ƙarshe, mutum zai iya ce maka to ai shi bai yadda da kaza ba. Sai ka ce to shin manzala ya zauna ya karantar da sahabbai Alƙur'ani? Eh. Shin ya musu bayani? Ya musu bayanin Alƙur'ani ko bai yi ba? Zai ce maka in ya ce shi ba. Kana tuhumar annabi cewa bai yi aiki da abin da Allah ya umarce shi ba. Wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka mutane bayanin abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? Qur'ani. Kenan bai ba. A ce tsawon shekarun da annabi yayi, shekara 23 da yana da awa, 13 Makka, 10 a Madina, kenan bai taɓa karanta aya yau mutane bayani ba. Kawai sai dai karanta aya ya baki ya gum. In haka ne to kai ina ka samu bayaninka? Kaga ba zai yi ba. Saboda haka aƙidar Kala Kato ɓata ce, aƙidar ‘'Yan Tatsine ɓata ce. Kaga shi wannan da yake yana son ya ja wasu masussuka yake ko mashiƙa, kaga caye wai yanzu da hadisin da ya taɓa abin nan ɗin janibin annabi kaza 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 za mu to wani hadisi ne taɓa janibin annabi? Shi ne a gunsa yake gani ya taɓa janibin annabi. Magabata na cewa duk abin da kake gani wai na hadisin annabi ya ci karo da juna, ka kawo ai maka bayani. Kai ne kake gani ya ci karo da juna, kai ne kake gani ya ci karo da juna. Kuma wannan ne Qur'ani ma ana samu, ana samu ko ba a samu? Allah yana cewa waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun, lalle sai an tambaye su.
Sai wani wuri ya ce fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A wannan rana ba za a tambayi ɗan adam laifin da ya ba. Nan kuma an ce a tsaye da su za a yi musu tambaya. Ashe akwai karo kenan. Sun mastawa ila sama, Allah ya nufi sama, wa hiya dukhanun, tana hayaki, ya mai da ita mai faƙala laha walil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in faqadahunna sab'a samawat. Ya mai da ita sammai bakwai bayan ya halicci ƙasa a kwana biyu. A innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn. A wani wurin kuma sai da aka yi sama sana aka yi ƙasa. Nan kaga sai da aka fara halitta ƙasa sana aka yi sama. Can kuma sai ce a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Ashe akwai karo ke. Haka yake. To yadda alƙur'ani ake haɗa duk inda kake tunanin akwai karo, kai ne kake ganin haka. Ibn Abbas ya ce duk aya da kake tunanin wani ta ci karo a Qur'ani, kawo mun zama maka bayanin ta. To haka hadisai, sai malamai suka yi ta'awil mukhtalif al-hadis, Ibn Qutayba akwai mushkil al-asar, duk hadisin da kake gani ya ci karo da juna, sai ya ce ma kai ne kake ganin haka, kaza ne kaza ne. Yanzu misali hadisin da manzo Allah ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi asarihi falyasil rahimahu, wanda yake son a shimfiɗa masa arziki sannan a yi masa jinkiri ya tsawon rai, falyasil rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. Sai wani kuma ya zo ya ce sakan ɗaya, aya ba ta ce sakan ɗaya ba za a jinkirta maka ba. Nan kuma an ce sadar da zumunci yana ƙara shekaru. Akwai karo ko babu? Zahiri akwai karo, amma ba karo. Sadar da zumunci yana ƙara shekaru. Ta yaya? Suka ce idan Allah ya ƙaddara za ka shekara 50 a duniya, in kana sadar da zumunci sai Allah ya sa shekara 50 ɗin nan tafi wani shekara 200 wani, sai kai abin da wani zai shekara 200 bai ba. Ka yi tsawon rai ko ba kai ba? An sanya mata albarka. Kuma da yawa za ga wasu in ka kalli abin da ya yi a 'yan shekaru, yanzu hadisan da Abu Hurairah ya rawaito, gaba ɗaya zaman Abu Hurairah da manzala bai wuce shekara 4 ba. Ya zo gurin manzala bayan Khaibar ko a Khaibar ƙarshen shekara ta 6 zuwa farkon shekara ta 7. Manzala ya rasu a farkon shekara ta 11. Amma duk sahabbai ya fi kowa da hadisi. Shi sa za ka samu magabata sai ga wani da shekaru kaɗan amma sai baka mamaki. Kalle Imamun Nawawi, gaba ɗaya shekararsa 45 a duniya, 45. Amma littafi ɗaya da Imamun Nawawi ya yi, mu yanzu ya ka shekara 100 ma baka yi littafin ba. Yanzu Al-Majmu' Sharhin Muhazzab wajen juzi 20 ne, sai ka shekara 20 baka yi ba, ya ka shekara 100 kai baka yi shi ba. Ashe kenan albarka ake nufi. Wani ya taɓa al'aurarsa, aka ce tsoka ce cikin tsoka jikinka. Wani hadisi ya ce duk wanda ya taɓa al'aurarsa ya sake alwala. Sai ya ce akwai karo, akwai karo a zahiri, amma haka ne a malamai sun haɗa shi. Wannan suna nan birjik. To amma saboda jahilci sai mutum ya ce wani abu. Saboda haka ina jan hankalin ɗalibai 'yan uwana, musamman matasa, ko aka buruɗa da irin wannan, a tsaya a yi karatu, a karanta sunna. In ka karanta sunna, daga mutum ya zo yana sharmansa, yana gama bayanansa kasan inda ya dosa. Yana gama an kai masa tambaya ɗaya shi kenan sai ka gigita shi, daga nan ba zai ƙara dawowa ba. Lokaci ya yi ko? To yau darasinmu kenan, a nan za mu tsaya insha Allahu. Alal aƙalli dai Mun fahimci cewa aƙidar tatsini ɓata ce. Aƙidar ƙur'ani, don ni ba na son cin ƙur'aniyun, ƙur'aniyun, aƙidar ƙur'ani zalla ɓata ce, ta saba ma umarnin Allah da annabi, kuma gaba ɗaya magabata ba a taɓa samun wannan ba. In ka bi tarihin musulunci kakkaf, ba a taɓa samun wanda ya wannan da'awar ba. Da'awar nan ta samo asali ɓarɓashinta ne daga yankin ƙasar Indiya. Su ma sai da lokacin 'yan mulkin mallaka suka shiga yankin, su suka kai musu wannan tsiya. Sau da kan magabata babu wanda ya taɓa wannan magana. Ko masu cewa ba su yarda da ruwaya sai dai a ce mutawatir. Ko malamai da ake cewa wani bai aiki da hadisin da ya rawaito ba, mai yawa yana da wani dalili ne da yake ganin hadisin bai inganta ba a gunsa, ko kuma ya samu hadisin ne bayan wannan abin ya faru. Domin da yawa akwai mazahib ɗin da ba su aiki da wasu hadisin ba. Idan ka ɗauki Hanafiya, Imamu Abu Hanifa mai ya ce? Ya ce ragon suna da ake yanka wa yaro, ya ce biɗa, bai da hadisi. Imam Malik ya ce ba za ka yi azumin sitti Shawwal ba, ya ce saboda bai gani ana yi a Madina ba. Amma kuma hadisin ɗan Madina ne, hadisin Abu Ayyub al-Ansari ne, mutumin Madina ne. Suka ce ba za ka yi ba. Imam Shafi ya ce koya mace ta goge ka alula ka ta warware. Shi amfani da mai lamastumun nisa. Ka gan ka ɗau mazhabin, ka je ɗawafi dai ka sake, dai ka yi aron mazhabi, in ba ka baka da ɗawafi, domin sai dai mace ta goge ka. Hanabila suka ce halatta a yau shak azumi, an tashi ranar 30 ga watan Sha'abana ba a da tabbacin ganin azumin Ramadana, suka ce halatta azumci wannan ranar, kuma annabi ya hana. Man sama yawmul ladhi yushakku fihi faqad asaba al-Qasim sallallahu alaihi wasallam. Duk abubuwan da suke ja wani ko bai da ruwaya, ko sanda abin ya zo ruwaya ba ta da ƙarfi gunsa, shine zai jawo ba zai aiki da hadisin ba. Amma duka waɗannan malaman ca suka yi, idan hadisi ya inganta ku yi aiki da shi. Imamu Abu Hanifa ya ce kar ku ɗau magana ta ko maganar wani, ku ɗauko inda suka ɗauko. Imamu Shafi'i ya ce duk sanda kuka ga hadisi magana ta ta ci karo da hadisin annabi, ku ci kurkuɗe magana ta ku jefa bango da ita. Imam Maliku ya ce kowaye ɗan adam ana karɓa a gunsa, ana iya aje maganarsa, sai mai wannan kabarin, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan sunna, Allah ya ba mu ikon aiki da sunna. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, abinda muka yi kore, wannan ƙarancin ilimi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. To jiya Talata 29 kenan ga watan Sha'bana.